Sarauniya Isha tana matuƙar son zama a gaɓar teku domin ta samu nutsuwa. Wata rana tana zaune a wurin, naƙuda ta kama ta. Cikin zafi da raɗaɗin haihuwa ta haifo santalelen ɗanta a gefen kogin ita kaɗai. A yayin da ta waiwaya ta kalli jaririn da ta haifa, sai ta firgita. Wani nau'in kalar jariri ne da bata taɓa gani ba. Fatar jikin jaririn fari ne sol kamar dusar ƙanƙara. Sarauniya Isha ta shiga matuƙar ruɗani da tsoro, saboda ita ɗin baƙar fata ce, sannan mijinta Sarki Usman shi ma baƙin fata ne. Uwa uba kuma mutum ne mai tsananin saurin fushi da girman kai. Sarauniya ta san sarki ba zai taɓa yarda cewar wannan ɗansa ba ne. Zai ɗauke ta a matsayin maciyiya amana da ta yaudare sa. Cikin kuka da nauyin zuciya, sarauniya ta nannaɗe jaririn, ta sanya shi a cikin ruwan kogin ya tafi da shi. Tana fatan hakan ya tseratar da ransa, ya rayu a wani wajen fiye da fushin sarki. Bayan Sarauniya Isha ta bar gaɓar kogin cikin jinin haihuwa, ta lallaɓa ta tafi gidan marayu a ɓoye, ta karɓi wani baƙin jariri ta dawo fada da shi a matsayin wanda ta haifa. Sarki Usman da mutanen gari sun yi murna. Sarki ya raɗa wa wannan yaron suna Yarima Umar. Sai dai Sarauniya Isha bata ƙara samun kwanciyar hankali ba saboda sirrin da take ta dako a zuciyarta na dulmuyar da jaririn da ta haifa a gaɓar teku. Ɓangaren teku, yayin da farin jaririn ke nitsewa a cikin kogin a ƙarƙashin ruwa, sai Sarauniya Maryamu, wato shugaban masarautar 'yan ruwa, ta hango shi ta cece shi. Bayan ta cece shi, ta yi amfani da ikon sihirinta ta bashi ikon numfashi a ƙasan teku kamar sauran 'yan ruwan. Nan take kafar jaririn ta juye ta zama tamkar wutsiyar kifi kalar azurfa, ta kuma raɗa masa suna Yarima Sadiq. Yarima Sadiq ya girma a duniyar 'yan ruwa, inda ya zama babban jarumi kuma mai kare masarautar tasu. Kamar yadda aka haifo sa, har yanzu fatarsa tana ƙara sheƙi, kuma duk inda ya ratsa, ruwa da tsirran teku suna ƙara kyau. A taƙaice dai shi ɗin ya kasance ɗan baiwa. Bayan shekara 15, wata rana sarki yana karanta wasu tsoffin littattafan tarihi na masarauta. Sarki ya gano cewar duk bayan shekaru 200 ana haifar wa masarauta wani nau'in yaro na musamman mai farar fata wanda yake kawo arziki da nasara masarauta. Sarki ya gano cewar lokacin haihuwar wannan yaro ya wuce kuma a ƙarninsa ne, amma bai ga an haifo sa ba. Cikin fushi, sarki ya kira limamin fada. Babban limamin ya tabbatar masa da cewa lallai an haifi wannan yaron kuma a masarautarsa, amma a halin yanzu yaron yana hannun 'yan ruwa. Sarki Usman ya kira Sarauniya Isha ba tare da tsoro ba, Sarauniya ta faɗa masa gaskiyar abin da ya faru. Sarki ya fusata ƙwarai, yasa aka kulle ta a kurkuku tare da yariman da ta ɗauko masa daga gidan marayu. Sarki Usman ya aika wa Sarauniya Maryamu wasiƙa cikin girman kai, yana umurtar ta da ta dawo masa da ɗansa cikin kwana 3 kacal, ko kuma ya farmake su da yaƙi. Sarauniya Maryama ta fusata da kalaman Sarki Usman, ta yaga wasiƙar ta watsa. Shiru-shiru har kwana 2, Sarauniya Maryama bata miƙo Yarima Sadiq ba. A rana ta uku, yaƙi ya ɓarke a gefen kogi. Sarki Usman da dakarunsa suka yi amfani da tsubbu da sihirin masarauta suka yaƙi 'yan ruwa, a yayin da 'yan ruwa kuma suke kare kansu da sihirin ruwa. Yayin da yaƙi ya yi zafi, Yarima Sadiq ya fito daga ruwa da kansa, jikinsa yana sheƙi da haske. Yarima Sadiq ya kalli Sarki Usman mahaifinsa, ya gaya masa maganganu masu zafi, ya ce, ta yaya zan iya yarda da cewa mutum irin ka shine mahaifina? Idan har haka halinka yake, to ka sani wata rana girman kanka zai halaka ka. Kalmomi uku kawai masu sauƙi, yi haƙuri, don Allah, na gode, su ne abubuwan da ka rasa a rayuwarka. Jin hakan ya sa dakarun Sarki Usman ganin kwarjinin Yarima Sadiq ya sa suka ajiye makaman yaƙinsu suka fasa yin faɗa da shi, domin sun san duk abin da ya faɗa game da sarkinsu gaskiya ne. Sarauniya Maryama ta yi nasara a kan Sarki Usman, mayakanta suka kama mata shi. Maimakon ta kashe shi, sai ta ƙyale shi. A nan take Sarki Usman ya fashe da kuka, girman kansa ya gushe, ya nemi gafarar kowa, ciki kuwa har da jama'arsa. An saki Sarauniya Isha da Yarima Omir daga kurkuku. Yarima Sadiq ya yafe wa mahaifiyarsa, ya ce, na daɗe da yafe miki. Daga wannan rana zaman lafiya ya tabbata tsakanin masarautar mutane da ta 'yan ruwa. Sarki Usman ya zama sarki mai adalci da tausayi ga jama'arsa. Bayan rasuwarsa, Yarima Sadiq ya zama sarki, inda ya hana amfani da sihiri da tsabbace-tsabbace har abada. Yarima Sadiq da ɗan uwansa Omir suka jagoranci masarautar cikin haɗin kai. Darasin Wannan labarin shine girman kai da nuna iko suna kai mutum ga faɗuwa. Kalmomi masu daɗi da gaskiya su ne jikon da suke gyara dangantaka. Idan ka shuka alkhairi, za ka girbi zaman lafiya da kowa. Masu sauraron mu, idan wannan shine karon ku na farko zuwa wannan channel tamu, ku taɓa mana alamar subscribe, alamar like, alamar ƙararrawa, domin samun sabbin labaranmu da zarar mun ɗora.